Masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya a Yau dai shiri ne wanda ke gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa da su akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin na Siyasar Najeriya a Yau ɗin, wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta, muna tare ne da Umar Abdullahi Lili, wanda shine jagoran matasa na jihar Sokoto kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum, musamman ma abubuwan da ya shafi harkar matasa a Najeriya. Kuma wanda tare da shi ne za mu duba manyan abubuwan da ya shafi maudu'in namu na wannan rana, musamman cewa za mu fara ne a game da irin kiraye-kirayen da sarakunan al'umma suke ci gaba da yi bayan tattaunawar da suka yi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sun kira ga 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri da kuma su dakatar da batun nan da ake na fara zanga-zanga, wato a mako mai zuwa. Shi kuwa shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa shi kan baya gudun zanga-zanga, illa dai kawai abin da zai je dawo, wato abin da za ta iya haifarwa shine babban abin tsoro na gudun tada hankula al'umma a cikin Najeriya. To za mu ji shin wannan kiraye-kiraye suna da tasiri a game da ƙoƙarin da matasan suke yi, ko kuwa ana ganin zai haifar da ɗa mai ido, ko kuwa abin zai kasance. Da haka Umar Abdullahi Lili, bari mu fara da wannan kusan kiraye-kiraye da su sarakuna suka fara. Kuma wannan kiraye-kirayen na sarakuna ya biyo bayan ganawar da suka yi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan halin da ƙasar take ciki, musamman daidai wannan lokaci da ake ta faman cece kuce kan zanga-zangar da matasan ƙasa suka dage lalle kam za su yi sakamakon irin matsin rayuwa da aka shiga. Saboda haka kai a matsayinka na jagoran matasa ko mai shirya kan al'amarin yau da kullum, ya ka kallaci wannan kira da ya fito daga sarakunan gargajiya?
Assalamu alaikum, sunana Umar Abdullahi Lili. Kamar wadda ka yi bayani na cewa jagorori sarakunan mu sun gudanar da abubuwa da dama kan dan ma a kawo a yau, inda har suka je suka samu ganin shugaban ƙasa, suka tattauna da shi akan magana cewa ga matsalar da ake ciki, ga abubuwan da ke faruwa ga ƙasa. Amma abin da ni yi tunani ko kuma ni nau tunani ko kuma tunanin al'umma, muna ganin cewa gaskiya sarakuna kamar ba su faɗa ma shugaban ƙasa halin da al'umma su yake ciki ba. Saboda lokacin da an ka hidda tebur na cewa za a yi zanga-zanga, da date ɗin da aka basuwa da abubuwan da ake buƙata cewa za a yi zanga-zanga a kansu, muna da kwana 29 kan dan a kai ranar zanga-zanga. Dukkan basaraken da ke wakilta al'umma ya ga wannan tsarukan. Idan suka je gaban shugaban ƙasa, kamata ya su faɗa mai ga abin da 'yan ƙasa ke buƙata. Muddin dimokuraɗiyya ake yi, constitution ake biya, zaɓe ne aka yi yadda nemi ƙuri'a 'yan ƙasa, 'yan ƙasa na fito suka jefa fahimtar ƙuri'a, ba zai ce ba zai yi abin da 'yan ƙasa ke buƙata ba. Muddin abin da 'yan ƙasa ke buƙata kuma alheri ne gare su. Ɗaya daga cikin abubuwa guda 11 ɗin da anka zayyano anka ce ana buƙatar shugaban ƙasa yi, ya kamata bayyane mu 'yan ƙasa, matasa, al'ummar Najeriya, ya kamata mu gani bayyane an gudanar da guda uku daga ciki ko guda huɗu. Misali, sun je sun samu shugaban ƙasa, sun ce mai ana cikin tsananin rayuwa kaza kaza da sauransu. Ya sani, ai bai ce bai sani ba, ya sani. Amma ni al'umman muna buƙata a yi kaza, subsidy da ka ɗebe a mai sai mataki na farko. Shi an matsalar da muke ciki da tafi kowane yanayi ƙasar ɗan Najeriya, halin da ake ciki yanzu. Ana cikin hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lokacin da zai ɗebe wannan subsidy, ɗan rana ya ɗebe shi kafin ma ya shiga ofis. Bai yi shawara da kowa ba, bai da cabinet, bai yi shawara da 'yan majalisa ba, ba wani mutum guda da ya shawara da shi Najeriya, ya ce subsidy ya tafi. Don haka yanzu kuma 'yan ƙasa sun to shekara ɗaya muna cin baka azaba da wahala da kunci da rayuwa irin ta ƙasƙanci a cikin Najeriya. An zo an ce ga abin da ake buƙata. Shugaban ƙasa kun kasa ya faɗa mai cewa takamaimai ga abin da ake buƙata. Ana da matsalar tsaro, ana da matsalar tattalin arziki ya kare, ana cikin yunwa da fatara sanadiyar ɗaya da subsidy da aka yi. Don haka mai girma shugaban ƙasa, bisa ga girmamawa da mutuntawa, mun san zaɓen ka aka yi, al'umma na zaɓe ka bisa ga dokokin ƙasar ga da suka ba mu damar cewa mu yi zanga-zanga mu da 'yan ƙasa. Bisa ga wannan damar aka zaɓe ka zan shugaba. Don haka da Allah ana roƙonka, ba roƙo ne ba, in ma sun ce suna roƙo ne su yi magiya, da Allah a yi kaza saboda tsirar da ƙasar zuwa mataki na kaza. Amma ba zai yi ba ku to kuna kallo ne, shina kallon ku, kuna jin tsoro ne, ba ku iya buɗe baki ku yi mai magana. Ku yi to ku faɗa mai magana ta gaskiya, subsidy amma sai.
To ya aka ka tabbatar da cewa su sarakunan gargajiya nan ba su gaya mar gaskiya ba kan abubuwan halin da ƙasar take ciki, musamman ma wasu abubuwan da kila ba mamaki ma sun faɗa ma fiye da abin da kai tunani?
Na kalli mai magana da yawun sarakuna, Sarkin Zazzau, bisa ga girmamawa da mutunta, ba topic guda da ya ɗauko wannan shahi wannan abin. Tabbas ya ɗauko topic wannan adda shi na ɗaya daga cikin manyan manyan topic na cewa akwai matsalar tsaro. Ya ɗauko wannan topic ɗin ya tattauna shi.
Bisa girmama ya ɗauko shi. Amma abin da ya kamata ya sani, mu ga 'yan ƙasa, abin da ka damuwan mu yanzu, mutum bai iya ci biyu ga yini. Halin da ake ciki, in mu nan muna alhamdulillah muna wadace, ka koma garuruwan mu gani, ka zo irin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Neja, Kaduna, Kebbi, ka je ka gani halin da mutane suke ciki. To in dai ka zo za ka yi magana da al'umma, sai ka faɗa ma shugaba ga abin da an matsala. Dole in ka faɗa ma shugaba ga abin da an matsala, sai ka faɗa mai kuma ga wanda za a yi a gyara. Ba zai ka faɗa mai matsala ba ka faɗa mai ga wanda za a yi a gyara. Ka faɗa mai ga matsala, sai ka faɗa mai kuma ga matakin da za a ɗauka a gyara. Don haka matakin da za a ɗauka a gyara, mai girma shugaban ƙasa, a mai da subsidy. Ana mai da subsidy, a ɗau mataki akan harkar tsaro.
To amma wasu na ganin cewa batun abin da ya shafi kamar tsaron dai, wannan kowa ya yi ittifaƙin cewa yana ɗaya daga cikin matsalolin da suka sa ƙasar na cikin wannan yanayi. To amma batun janye tallafi ɗin nan, wasu na ganin cewa an kai matsayin da yake dole ma a janye. Na ɗaya dai, kafin sanin da harkar mai take da kuma halin da ƙasar take, wanda yake har yanzu ma bisa bincike da aka yi aka gano, an gano cewa masu su da ma'ana biyan shi da cewa an ce an cire din, amma duk da cewa ita kada gwamnati ta riga ta kare ta wannan abun. To amma yanayin yadda kasuwar man ta riga ta ɗaga a duniya, wanda ke Najeriya ce za ta ci gaba da biyan tallafin nan, to fa kam asarar da za ta yi, to tattalin arzikin masu ya faka lalacewa.
Malam Aminu, abin da ya kamata ka fahimta, ko kuma al'ummar Najeriya su fahimta, ko kuma shugabanni su fahimta na cewa tattalin arziki na ƙasa na 'yan ƙasa ne, manga na 'yan ƙasa ne. Mun san akwai tsarurruka da dokoki da komi da ya kamata a bi a kai ne. Lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya to, duk da abubuwan da ake zargin gwamnatin Buhari ta lalata abubuwa da dama, ana zargi, kuma muna cikin masu zargin ta lalata, tana ɗaya daga cikin ta ba da gudunmawa 100% na wannan halin da ake ciki. Mun sani duk da abubuwan da ta lalata, ta lalata, ta lalata da dama har zuwa kawowa wanga lokacin. Amma da mai girma shugaban ƙasa ya to, sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya ɗebe subsidy.
A lokaci guda.
A lokaci guda kafin ya shiga ofis. Bai san matsalar ƙasa ba, bai san mika faruwa ba, bai san unhwanin da subsidy kai kawai 'yan ƙasa ba, saboda ya ɗauka tankan ni da shi da kowa da muke tattaunawa ana cewa subsidy bai da unhwani ga talaka ga shekarun baya da suka wuce kenan. Amma lokacin da ya ɗebe wannan subsidy, ya ce ya ɗebe shi, da wannan lokaci ɗan Najeriya ya shiga cikin tashin hankalin da bai taɓa shiga ba Najeriya. Duk abin da ake saye a matsayin ₦1000 sai da koma 10,000. Duk abin da aka tunanin cewa za ka ka samu sanyi garai, sai da koma zafin rana ake ji. Sai da zan ɗan ƙasa bai iya ci uku ga yini, ba ci uku ba, ci biyu ɗan ƙasa bai iya yi ga yini sanadiyar ɗebe wannan subsidy, saboda ya kasance an riga an ce an ɗebe subsidy mai. Yau nawa muke sayan litan mai? Wani wuri ka sai ta 800 da wani abu, wani wuri ka sai ta 700 da wani abu. Ba wani ƙaddamammen farashi, kowa na yin wanda ya ga dama wajen sai da mai ne. Da haka saboda ita kuma gwamnati ta ce ta ɗebe subsidy, ta to kuma an ɗebe subsidy, mina na za a 'yan ƙasa ba a 'yan ƙasa ko ba tsawon shekara ɗai da watanni. Yau muna cikin wani hali na Allah ɗaya san wanda ake ciki. Tabbas ba a son zanga-zanga, kamar da yake faɗi cewa ya yi zanga-zanga wani lokacin da ya zanga-zanga, ya jagoranci zanga-zanga, ya yi zanga-zanga ta lumana. Duk gaba mu matsayin mu na 'yan ƙasa muna goyon bayan a yi zanga-zanga ta lumana. Kuma Allah ya sani ba wai muna son a hito a yi zanga-zanga ba. In akwai wanda za a yi zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, da Allah ya tabbatar da cewa cikin daren yau zuwa gobe zuwa jibi kan dan akai 1 ga wata, da Allah ya magance waɗanga matsalolin, ya gani shin ce ana hitowa zanga-zanga. Matsalar mu ta bambanta da ta Sudan, matsalar mu ta bambanta da ta Libya. Abinda muke son shugaban ƙasa ya gane, mu muna da abinda muka ce mu shugaban ƙasa ga abinda muke son a yi kan dan akai wannan matakin. Ba irin matsalar mu guda da Libya ba, ba matsalar mu guda da Sudan ba, ba matsalar mu duk inda za a haɗa ba mu ɗaya da cikin waɗannan matsalolin. Mu matsalar mu, mun ce mu shugaban ƙasa babu tsaro, babu aikin yi, babu ilimi, babu mi, babu mi, harkar laya ta lalace, komai ya lalace. Ga subsidy a mai suwa. To ɗaya daga cikin abubuwa, in yanzu ni ina a ce masu ba shugaban ƙasa shawara, ko kuma su ya tsazzaka cewa sun hango cewa akwai yunkurin kifar da gwamnati ko wani abu, ina da tabbacin cewa sun yi kowa kusa ga shugaban ƙasa, don ko babu komi suna ba shugaban ƙasa faɗin abin da ke faruwa ga ƙasa. Sun fi kowa sanin halin da talaka yake ciki. Da haka kira ga shugabannin DSS na ƙasa su faɗa ma shugaban ƙasa kan dan akai 1 ga wata, don Allah ya magance waɗannan matsalolin, ya gani shin ba sai ya ce ka a fito zanga-zanga ba, ba sai ya kira kowa ba, ba sai an ba kowa kuɗi ba.
To amma halin da ƙasar take ciki ne, ana ganin magance wannan abubuwan abu ne mai matuƙar wahala. Ba ganin akwai buƙata a ƙara hawa teburin sulhu domin a ga an sasanta abubuwan da an ƙara duba su da kyau?
Abin da muke buƙata, a ɗauki wasu daga ciki bayyane, mu taɓa mu gani zahiri, ba wai alƙawari ba. Alƙawari har gwamnatin Buhari ta ƙare da rada ta har ta ƙare cewa akai za a gyara, za a gyara, za a gyara, har ta gyara mi ta gyara? In banda lalata abubuwa ba abin da ta gyara. Da haka to muna gudu kada mu yi irin wancan, ana ce mana za a gyara, za a gyara, yanzu an shekara ɗaya ana za a gyara, za a gyara, a ƙare. In Allah mai girma shugaban ƙasa yawancin rai zai shekara 4, idan an ka koma zaɓe ne zai koma shekara 4. To idan ba a ɗau mataki ba tun yanzu.
An ka gyara abubuwa haka, za a shekara 8 ba wani abu da za a gyara a cikin ƙasa.
To yanzu misali yanayin da su sarakuna al'umma da kuma malamai suke ta faman kiraye-kiraye, domin shi shugaban ƙasan kusan yana ganin tabbatin sulhu, yana ganin shi ne mafita. Mun san cewa kamaye da sarakunan nan yayi da su kansu malaman addinai daban-daban, sannan kuma ya zo ya yi mitin ma da shugabanni, wato gwamnoni na ƙasa, har ma da gwamnonin jam'iyyar ta APC, sannan kuma ya zo da sarakunan al'umma ɗin nan. Duk wayannan kiraye-kirayen da zaman da suke, kana ganin cewa ba zai sa matasa wato su yi biyayya ba?
Gaskiya mallamai uwayenmu ne, shugabanninmu ne, musamman mallamai na addini. Muna girmama su, muna mutunta su, Allah ya sani. Saboda duk al'ummar da ta zan bata da mai mata faɗa ko mai faɗa mata ta ji, to wannan al'umma tana cikin wani yanayi kuma wani hali. Mun san sun yi iyakan nasu ƙoƙari kuma sun ba da gudunmawa 100%. Sun je sun ga shugaban ƙasa gajiya, sun tattauna da shugaban ƙasa, sun faɗi cewa ga abin da sun ga tattauna da shugaban ƙasa. Ba za a ce mallamai ba za su yi kuskure ba, duk da girman da muka gani muna girmama su, muna mutunta su. Abin da mun kaso a matsayin mu na 'yan ƙasa, sun faɗa mai ƙasa na cikin yanayi na talauci da mi da mi da sauransu. In ka faɗa mutum abu na cikin yanayi na talauci da mi da abubuwan da ka faɗa mai, to ya kamata kuma ka faɗa mai ga mahitar da za a bi. Kuma idan sun faɗa mai ga mafitar da za a bi, idan sun kai su faɗa mana mu 'yan ƙasa, mu da mabiyansu, mu da suke muka bugun gaba da cewa duk inda muka ga malami mun ga uba, mun ga shugaba gare mu, su faɗa mana cewa to sun zauna da shugaban ƙasa, sun faɗa mai akwai matsalar tsadar rayuwa, akwai matsalar kaza, akwai matsalar kaza, kuma mai girma shugaban ƙasa ga hanyar da za a bi a magance matsalar kaza, a magance matsalar kaza, a magance kaza. In akwai hali a magance matsalar nan zuwa da yanzu a wannan lokaci, abinda ka magantuwa a wa 'yan ƙasa shi domin a zauna lafiya. Saboda babu mai goyon bayan zanga-zanga. Muna cewa za mu yi zanga-zangar limana, tabbas za a yi zanga-zangar limana, amma mun san kana tunanin cewa duk da su cikin gwamnatin akwai masu yunkurin tura mutane daga ciki domin a yi tashi hankali. Mun sani, ba abin da ba mu sani ba, security report ba abin da bai bayyana kamar suke bayani. Don haka mu kan ba mu son a kai ga ranar zanga-zangar, mun fi son a ɗau matakin da ya kamata a gyara abin in zai gyaru, a gyara, a salbe ma 'yan ƙasa matsalar da suke fuskanta, a gyara waɗanda ba su gyaruwa, a ci gaba da tunanin ya za a gyara su da nan zuwa gaba kuma sai mu gani.
To kusan kamar ma magana da shugaban ƙasan ya faɗa cewa shi baya wato tsoron zanga-zanga, amma dai abin da za shi dawo ko kuma irin abin za ta iya haifarwa shine babban abin tashin hankali, shi yasa ma ba a so a kai ga hakan. Kai yanzu kana ganin irin tsarin da matasa suka yi game da wannan zanga-zangar, kana ganin anya sun yi tanadin cewa ita cikin kwanciyar hankali kuwa?
Gaskiya bisa ga hasashe, ga duk abin da muke gani da mite da muke zuwa da abubuwan da ke faruwa, bisa ga bayanan da muke samu, gaskiya za a yi zanga-zangar nan bisa ga limana, a yi ta lafiya, a ƙare ta lafiya. Sai dai akwai wani abu, muddin mun riga mun san halin jami'an tsaron Najeriya, mun san halin su, sun san halin mu, 'yan ƙasa muke. Yau babu wannan adda aminci 100% ga jami'an tsaron Najeriya. Mun san suna iya yunƙuri na yin komi domin su hasala 'yan ƙasa ko a yi wani abu. Don haka ɗaya daga cikin waɗanga abubuwan da ka gani, muna ɗaya daga cikin abin da ya sa mu kanmu da muke ganin cewa jagorori muke na al'umma, muke cewa kafin a kai zanga-zanga muna roƙon shugaban ƙasa.
A samu
Muna roƙon shugaban ƙasa ya kamata ya ɗauki mataki na magance waɗanga matsalolin kan dan a kai wannan ranar. Saboda duk da muka ce yanzu ni ina san kaina, na sa al'umma da nake tare da su, ban san wata al'umma wasu wurare ba. Za mu fito mu yi jerin gwano, mu yi wannan zanga-zanga peace, a ƙare ta lafiya. In za a yi hakan, mun yi son haka nan, alhamdulillah. Kafin a kai ga wannan matakin, mun fi son shugaban ƙasa ya magance matsalar da ke faruwa ga ƙasa. Kowa ya san ana cikin mugun yanayi, kuma ga matsalar da ga mafita. In su ba su faɗa mai mafita ba, idan abin da zai bi ya magance wannan matsalar, to ga mafita, ko in ce ga swata ansa. Mai girma shugaban ƙasa, bisa ga girmamawa da mutunta, na san uba yake garan, na san shugaba yake garan, na san shugaba yake wannan al'umman Najeriya suka taru dumbuzo suka jiwa ma ƙuri'a, aka je kotu kuma aka tabbatar shi ka a matsayin wannan ci zaɓe bisa ga dokokin ƙasa. Mun sani, muna kira gare ka da Allah, duk ɗumin da ake yi ana faɗa ma cewa 'yan adawa ne, 'yan mine, 'yan mine, ka tuna da cewa kai shugaba hake na kowa. Ba magana jam'iyya, ba magana wata kabila, ba magana wani abu. Ka tuna da cewa kai shugaba hake na kowa, na al'ummar Najeriya gaba ɗaya, mutum miliyan 200 da wani abu. Ka tuna da cewa su ake jagoranci. To don girman Allah shugaban ƙasa, kada ka bari wannan wutar ta mutu hannunka. Ka yi ƙoƙari ka magance ta, tunda kana da abin magance ta. Subsidy ga a maidan ma 'yan ƙasa shi, mai girma shugaban ƙasa. A ɗaga darajar naira, kuɗin ƙasa su yi daraja, mai girma shugaban ƙasa, saboda in an mai da subsidy akwai buƙatar darajar naira ta ɗagu, mai girma shugaban ƙasa. Wannan kuma duk abubuwa na waɗanda yau da daddaren nan in ka ga dama zuwa gobe ko ni na iya magancewa daga cikinsu. Abu na uku, matsalar tsaro, mai girma shugaban ƙasa, don Allah a yi wani abu da gare ta. Mun san matsalar tsaro ba abu na wanda kan magantuwa yau zuwa gobe ba. Mun sani a matsayin mu na 'yan ƙasa, mun sani a matsayin mu masu hankali waɗanda ka tunanin cewa ga abin da ke faruwa ga ƙasa. Mun san Allah ɗaya ka iya magance matsalar tsaro da yanzu zuwa gobe.
Mun sani, amma muna roƙon ka kai wani abu daga game da harkar tsaro. Mai girma shugaban ƙasa, ka fi ni sana abin da za kai, kana da masu baka shawara, kana da ministoci, kana da waɗanda ka baka cikin gida da wajen Najeriya, kana da masu baka shawara. Don Allah mai girma shugaban ƙasa, a yi wani abu game da matsalar tsaro. Subsidy a mai ma 'yan ƙasa, a ɗaga darajar naira, a yi wani abu game da matsalar tsaro. Ka gani shin za a fito zanga-zanga? Wallahi ba za a fito ba.
To wani abin tsoro ma a game da ita wannan zanga-zangar, bisa irin rahotanni da kuma bincike da aka yi, sai a gano cewa kamar ita wannan wata zanga-zanga ce wadda take an daɗe ba taɓa ganin irin ta ba. Ana ganin kamar zanga-zangar ma ba ta da takamaimai shugabanci, shi yasa ake tsoro. Ake ganin kamar cewa lallai kam kowa zai iya shigowa domin ya tada zaune tsaye kuma za a iya samun matsaloli. To baka tunanin cewa idan hakan ta tabbata, ita wannan zanga-zanga ba ta da shugabanni takamaimai waɗanda suka tsara kuma za su jagorance ta, ita wani babban matsala ce?
A magana ba ta da shugabannin da za su jagorantar ta, wannan ɗumi ne. Ai babban shugabannin da za su jagoranta, na farko talauci, na biyu yunwa, na uku rashin tsaro.
Wannan ai wasu dalilai ne.
Su a shugabanni, saboda me za a yi zanga-zangar?
Ba za su ɗauki a matsayin shugabanni ba. Ai jagorori yake nufin za su jagoranci abin.
Su a jagorantar ta, su ka jagorantar ta. Na farko talauci, yan ƙasa na cikin mawuyacin mabukacin talauci. Na biyu rashin tsaro, yan ƙasa na cikin abubuwa inda kana ji kana gani a kama ɗiyarka gaban ka a yi raping ɗinta, a ci zarafin ƴarka, a ce ka kawo ɗiyarka a yi raping ɗinta gaban ka baka da zakai. Waɗannan su ne a shugabannin jagororin zanga-zanga. Ko mutum ya so ko kai ya so, duk lokacin da abu ya kasance haka, abu uku ya kasance ma mutum ya yi mai yawa, ka jaya duk saura cikin 11 mu ɗauki abu uku. In yau shugaban ƙasa magance wanga abin, ina rantse ma da Allah Malam Aminu, ba za a yi zanga-zanga ba. Ko bai ba kowa ko ɗari ba, ko bai yi magana da kowa ba, ko ba a yi magana da shugabannin al'umma ba, wallahi ba za a yi zanga-zanga ba. Saboda dama 'yan ƙasa ga abin da ke cin tuwonsu, ga abin da ya kawo musu, ga nan ya riƙe musu waya. Yau bin yiwa a ce mutum shina da mata biyu, shina da ɗa uku, ya kasa samun ₦1,000. Kakkamance ₦1,000, ina magana bata kai $1 ta Amerika ba.
Haka.
Bata kai $1 ta Amerika ba. ₦1,000 bata kai $1 ta Amerika ba. To ya za a yi ka rayu da $1? Shi ya kamata 'yan ƙasa su gane, ya za a yi ka rayu da $1? Yau muna rayuwa ƙasa ga $1 ta Amerika ɗan Najeriya. Ana cewa mutane mutum miliyan, in ka ji an ce mutum miliyan 80 da wani abu a cikin matsanancin talauci. Abin da ya kamata 'yan ƙasa su gano, an ka ce matsanancin talauci, wannan bai iya ci guda ga yini fa. Sannan wallahi mun kai mu miliyan 100 waɗanda mutanen ƙasa waɗanda ba su iya ci guda ga yini. Mu alhamdulillah, waɗanda ba su iya ci guda ga yini wallahi sun kai mutum miliyan 100 a Najeriya.
A Najeriya yanzu haka.
To bai yiwa al'ummar da ƙasar da adda mutum miliyan 200 da wani abu a ce 50% ɗinta ba su iya ci guda ga yini. Kuma ga matakin da ya kamata mai girma shugaban ƙasa ya ɗauka ya magance wannan matsalar, kuma ba a ɗauke ta kuma a ce a zauna lahiya. Don haka bisa ga girmamawa da mutuntawa muna kira ga shugaban ƙasa, mun san zanga-zanga ba ta da kyau, mun san cikin zanga-zanga komai na iya faruwa. Wallahi ba ma goyon bayan zanga-zanga 100%. Mun yi son in babu wanda za a yi na dole sai mun hito mahotiti mun yi zanga-zanga, babu wanda za a yi kenan.
To yanzu misali kamar yadda ake tunani ta kanta su matasan za su gudanar da zanga-zanga kamar kai ya rabu. Akwai wasu ma da suka rinka fitowa suna nuna cewa kamar su ne jagorori. An tabbatar cewa sun je ma sun yi taro da su ɓangaren gwamnati, sun ce sun janye daga wannan zanga-zanga. Wasu kuma sun fito sun ce su kam suna nan akan bakansu, babu gudu ba ja da ba, zanga-zanga nan sai an yi ta. To wannan rabuwar kawunan ba ka ganin cewa kan zai iya kawo wa zanga-zangar, wato zai karya mata ƙwarin gwiwan yin ta?
Duk lokacin da za a yi abu sai an samu wasu daga cikin al'umma wasu sun fidda kansu, wasu an ji an gana da su an ba su wani abu, wasu kuma sun an ba su tsoro ko kuma an rudar da su. Dole sai an samu wannan abin. Amma abin da ya kamata mutanen ƙasa su sani, 1 ga wata an ce za a fito zanga-zanga, ba mu fata a kai 1 ga wata shugaban ƙasa bai magance waɗanga matsalolin ba. Amma in an kai 1 ga wata zaka gano cewa shin waɗancan da sun ce sun jayi, shin jagororin al'umma na ko jagororin kansu ne da gidajensu? Nan zaka iya gano cewa ba jagororin al'umma na ba, jagororin kansu ne da gidajensu. In an kai 1 ga wata ba a magance wannan matsalar ba, nan zaka gano cewa babu wasu jagororin al'umma banda wannan talauci da rashin tsaro da kuncin da ɗan Najeriya yake ciki. Ba duk kowa da ka gani na son zaman lafiya, ba wanda bai son ya zauna lafiya. Kowa na son ya kwanta da safe ya tashi safiya ta waye ya je, ya kwanta da dare safiya ta waye ya tashi ya je neman abin da ya ci, ya dawo ya zauna cikin iyali ne, cikin yan uwa ne, a yi fira a yi. Ba mai son haka ɗai babu li babu la ka hau titi kana yawo kana bisa titi kana ɗaga kwali kana mi, ba mai son haka nan, saboda ko babu komai ka ɓata lokacinka. Amma abin da ya kamata mutane su sani, ɓata wannan lokaci na an sa hakki ne ga gwamnati, kuma hakkin ga shugaban ƙasa ɗaya ka iya basai. Wanda ya san ya magana wajen rantsatsai ya ce ya ɗaya da subsidy, ya ce ya mai da subsidy yau, ya ce An yi kaza akan matsalar tsaro, ya ce an yi kaza akan darajar naira, ya gani shin ƙasar za ta zauna? Wallahi ba za a yi zanga-zanga ba. Ni ina ƙara tabbatar ma mai girma shugaban ƙasa, in ma suna zuwa suna ce mai kabilanci na ko kuma yan adawa ne, suna yaudara ce ni, saboda duk shugaba shi na tare da mayaudara da azzalumai waɗanda ba su son a ci gaba ga mulki ne. Bisa ga girmamawa, mai girma shugaban ƙasa, ka dibi al'ummarka, ka dibi al'ummar da na zaɓe ka, ka dibi yanayin da ƙasa take ciki. Ba abin da za ka yi yau ka ceto Najeriya daga halin da take ciki bisa ga waɗanga abubuwan.
To a ƙarshe za mu so mu ji wacce irin shawara cike da ta musamman, tunda dai kusan ce duk tunda aka fara wannan shirin kusan shawara ta fi ƙarfi ga shi shugaban ƙasar ne, saboda anaka kana ganin kamar shi ne mai laifi. Saboda haka su kansu matasan wannan zanga-zanga da suke shirin yi, idan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ta kai da dole ya yi zanga-zangan nan. Saboda haka a matsayinka na jagora na matasa, wani irin shawara za ka ba matasan domin a ga cewa wannan zanga-zangar an yi ta lumana din, ba a yi ta ta zubar da jini ko kuma ta da hankulan al'umma a cikin Najeriya ba?
To, kira ga al'umman mu, matasan mu gaba ɗaya, duk inda kuke ya kamata ku mai da hankalinku. Idan za mu fito zanga-zanga, ku san bisa ga sharaɗin za ku fito zanga-zanga. Abin da ke damun ku yunwa, rashin tsaro, rashin ilimi, rashin kada wani ya ɗaga kwali na tunanin cewa wai zai yi zanga-zanga don shugaban ƙasa ya sabka. Wannan saba ma doka ce. Doka da ta ba mu damar mu yi zanga-zanga ita ta faɗa mana ga irin zanga-zangar da za mu yi ta ƙasa. Dokar da ta ba da dama a yi zanga-zanga ita ta ba da dama an ka zaɓi shugaban ƙasa ya zan shugaban ƙasa. Kada ku fito kuna tunanin cewa wai dole sai gwamna wani ya sabka ko dole sai an jidda wani, ba shi a gaban ku ba. Abinda a gaban ku kira ga shugaban ƙasa na cewa ga matsalar da ka faruwa gare ku, don Allah ya magance muku ita. Ga abin da ke faruwa gare ku, kada wani ya fito da icce ko adda ko wani abu. Wannan duk wanda ya fito da waɗannan abubuwan, ina tabbata muku wallahi da hannunmu za mu kama shi mu miƙa ma jami'an tsaro. Saboda mu dai in har za mu fito zanga-zanga, to za mu tabbatar da cewa za a yi zanga-zanga bisa ga limana, a yi ta lafiya a ƙare lafiya. Domin za mu yi ta ne bisa ga al'ummarmu, domin al'ummarmu, domin mu ciyar da ƙasarmu gaba. Ba wai za mu yi ta don mu rusa ƙasarmu ba. Saboda in har za mu yi ta don mu rusa ƙasarmu, to me amfanin ta? Da haka kira na ga matasa, da Allah kowa ya mai da hankali ne, ya yi tunani kan dan ranar zanga-zanga mina na an mafita. Idan ka fito wajen zanga-zanga ga abin da ake son ka yi, ka iya kakka ka daga kwali da rubuce da abin da an rubuce, kowa ya daga ga abin da an rubuce, ana kira ga shugaban kasa ga abin da an rubuce. Banda wannan, kada ka bugi motar kowa, kada ka bugi mashin ɗin kowa, kada ka faɗa shagon kowa, saboda duk wanda bugi shagon wani barawo ne, wannan duk bugi motar wani dan ta'adda ne. To duk wannan jami'an tsaro kuma sun kai wannan, ko da kayi kana tunanin kayi wannan kayi gudu kayi cikin mu, dole na wajibin mu na mu kama kan mu mika ma jami'an tsaro kai, saboda ba za ka bata mana suna ba. Bai yiwa da mutuncin al'umma na kallon mu a ce kuma da mu aka haɗa kai don mu a rusa ƙasar mu, ba zai yi ba.
Amma kana ganin kana da wato tabbacin cewa idan ma zanga-zanga na ita za ta yi tasiri har a shawo kan wannan matsalolin?
Gaskiya ne.
Ta yaya?
Ba wani shugaba da zai so 'yan ƙasa ta su fito bisa ga titi ɗage da alluna a kwana ɗaya, a kwana biyu, a kwana uku, shina da abin da zai yi ya magance wannan matsalar, bai magance wannan matsalar ba. Ba wani shugaba, in dai shugaba da al'umma yake yi, kowane na zai ɗau wannan matakin ya gyara wannan matsalar.
To alhamdulillah. To ina ganin saboda hali irin na lokaci a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan wato lokaci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne yau wanda yake wato jagora ne na matasa, wato musamman ma matasan jihar Sokoto, wato Umar Abdullahi Lili, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman ma abubuwan da ka shafi ta siyasa kanta. Mun ji kam irin fashin bakin da ya mana da kuma kiraye-kiraye ma da ba da shawarwari ga shi shugaban kasa da kuma matasa domin a ga cewa wannan zanga-zanga da ake shirin fara gudanar da ita a ranar 8 a 1 ga watan 8 mai zuwa an yi ta cikin lumana, ko kuma ya ba da shawara cewa a magance matsalar ba ma sai an kai ga ita wannan zanga-zanga ba. To a Hajji Lili, muna godiya da wani lokaci da ka ba mu.
Malam Aminu, na gode, Allah ya saka da alheri, na gode.
To madalla. To a madadin sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru na shirya na gabatar na kita da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Da haka nake cewa mu kwana lafiya.